Akwai tambayoyi kamar haka, amma kafin in shiga tambayoyi na hannuna, jiya akwai yar uwa da ta yi magana akan fahimta, kamar wani hanyoyi za ta bi ta ƙara samun fahimta da sauransu. Kun san masha Allah zaman namu muna zaune da malamai. Akwai yar uwa Dr. Aisha Bashir Hassan, jiya ta halarci zaman, kuma lecturer ce a nan FCE Legal, afwan, Aminu Kano Legal. Ɗazu da safe ta kira khasatan saboda wannan mai tambaya ɗin da take cewa, ta ce ita akwai wasu abubuwa guda biyu wanda ta sani wanda suke zamantowa kamar tajriba ne, ma'ana yau da gobe ne ya tabbatar da su, ba wai abu ba ne wanda yake na nassi, kuma maganar tata akan hanya take. Sai na ga to lallai ya kamata a sanar da ita domin wannan yar uwa ta jiya da ma dukkan mu masu saurara mu amfana da maganar tata. Ta ce abu na farko, yar uwa da take ganin cewa kamar tana da raunin fahimta, ya kamata ta yi lura akan irin karatun da take yi, matakin karatun. Bai yiwuwa idan kana mataki na ɗaya, na biyu, ka tafi mataki na takwas ka ce za ka fahimta, ba zai yiwu ba. Dole al'ilimi yana buƙatar me? At-tadarruj, mataki mataki. In ka gama da wannan sai ka hau wannan, in ka gama kuma wannan shine sunnar da Allah Maɗaukakin sarki ya sannanta ta samun ilimi wanda yake ingantacce. Kowane ilimi ne, ko na boko ne ko na addini din ne, duka ana buƙatar ka bi me? Mataki mataki. Wanda yanzu yake JS1 ko JS2 ba ka ɗauke shi ka kai shi SS ya fahimci me ake yi ba. Da haka yar uwa ta bincika, ta iya yiwuwa gurin da take zuwa karatu ko ajin da take ciki ya fi ƙarfin fahimtar matakin karatun da take kai ne. Da haka sai a yi ta karatun a taci ba ta fahimci komai ba. Ta lura da wannan. Abu na biyu kuma da malama ta ce Alƙur'ani littafi ne mai albarka, kuma raɓarsa a cikin al'amura yana gadarwa da mutum albarka a cikin lamuransa da yake yi na yau da gobe na rayuwa. Da haka tajriba ta tabbatar da cewa sanda mutum yau da gobe idan zai yi karatu, ko da ba na Alƙur'anin ba ne kai tsaye, to ya fara karatun Alƙur'ani yana mai ƙudiri cewa Allah ya sa mishi albarka, albarkacin wannan Alƙur'ani. Sannan idan ya gama ya kuma rufewa da karatun Alƙur'ani. Ta ce wannan ta gwada ta gani, kuma ta baya gaya wa mutane da dama, kuma sun gwada, kuma daidai gwargwado an samu fahimta akan wannan al'amari. Don haka kun ga wannan ƙarin falala ne ko ƙarin haske ne akan magana ta jiya. Game da abin da ya shafi addu'a kuma, jiya na yi dunkulalliyar magana ta gamewa akan addu'o'i. Daga ciki akwai addu'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda tana cikin azkar: Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Wannan addu'ar ita ma tana da muhimmanci. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Duk wannan suna daga cikin addu'o'i da insha Allah idan aka yi riko da su, musamman ana kirdadan lokuta na ansar addu'a, in Allah ya yarda za a dace. Tambayoyi kamar haka. Wannan tana magana akan rufe kafa lokacin sallah. Ta ce wasu sun ce iya dunduniya, wasu sun ce iya kafar kawai idan an yi sujjada. To menene gaskiyar maganar? Alal haƙiƙa wannan matsalar tana daga cikin matsalolin da na daɗe sukan faɗo min a rai, bisa yadda wani lokaci zaka ji kana son ka san wani abu a kai, amma Allah bai sa na yi bincike ko na duba a kai ba, sai dalilin wannan tambaya tata na samu fatawa ta Imam bin Baz rahmatullahi alaihi da ya tattaunawa mai tsawo akan abin da ya shafi rufe kafar mace lokacin sallah. Hulasar maganar da malam yayi, ya kawo dalilai na cewa abu na farko dai mace lallai ta sani cewa rufe al'aurarta wajibi ne a kanta lokacin da za ta yi sallah. Abin da kawai aka ba da dama shine me? Alwaji, fuskarta ita ce za ta zamanto a buɗe idan ya kasance inda za ta yi sallah babu maza a gurin. Wannan ana magana akan malamai da suka tafi akan cewa rufe fuska wajibi ne, kamar yadda mun sani saɓani ne akan wannan matsala ɗin a tsakanin malamai. Sannan sun yi ikhtilafi akan abin da ya shafi hannaye, na cewa shin su ma za su shiga ko ba za su shiga ba. Jumhurin malamai sun tafi akan cewa lallai mace akwai buƙatar cewa idan wurin su ma da maza, to ta yi ƙoƙari har hannun ya zamanto kar ya zama yana bayyana, musamman idan an yi ado ko wani abu na jan hankali. Amma abin da ya shafi kafa, ya ce jumhurin malamai sun tafi akan cewa dole ne mace ta rufe kafarta lokacin sallah. Kuma wannan in muka yi duba da wannan fatawar tashi, za mu ga wannan yana cikin me? Kuskure da muke Tafkawa mai yawan gaske. Ba kowa ke rufe kafarta idan za ta yi sallah ba. Ba mu ɗauka ma yana cikin abin da za mu yi ba. Don haka yanzu in da baki sani ba, yanzu kin sani. Ba za a ce ki maimaita abin da ya wuce ba, domin afallahu amma salaf, kamar yadda hadisi ya nuna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wani ya zo ya yi sallah wadda take ta ba daidai ba. Manzo Allah ya ce koma ka gyara, koma ka sake sallah, koma ka sake. Bai ce mishi yayi sallolin da suka gabata ba akan wannan ta daidai wannan gaba. Yau da haka malamai suke cewa abin da ya wuce na salloli wanda aka yi bisa wannan kuskure din, kamar yadda malam ya bayyana a cikin wannan fatawar tasa, babu laifi. Amma daga yanzu da kika ji bayyana ta hau, don haka in zaki sallah lallai ne ki samu zani da zaki sassauta shi ya rufe miki kafafunki, ko kuma ki sanya safar kafa wadda za ta rufe kafarki. Wannan shine abin da malam yayi magana a kansa, wallahu ta'ala a'lam.